Duk da cewa dai ya kira rashin na lafiya wajen mika takarda. Ajiye aikin na shugaban jam'iyyar na zan babu zato cikin fagen na siyasa. Har zuwa yammacin yau ne APC ta ki cewa uffan bisa saukar tasa. To sai dai kuma majiyoyi sun ce cikin daren jiya ne dai jami'an tsaro na farin kaya suka tilasta shugaba Ganduje ajiye aikin nasa. Babban hafsa ofishin tsohon shugaban Muhammad Garba dai ya shaida mun cewar yana Kano yana neman ƙarin haske bisa saukar ta mai gidansa cikin fagen na siyasa. Tun dai saukar Ganduje ta ɗauki hankalin APC da suka share wunin yau ɗin nan suna kai kawo bisa makomar jam'iyyar. Abdullahi Tanko aka sai dai na bayan shugaban ƙasa shawara bisa harkokin al'umma.
Tun daga bayan masallaci dai muke ta samun wannan labari cewa party chairman na APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano, ya rubuta takarda cewa ya sauka daga mukaminsa. Ni na tabbata cewa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mutum ne ƙwararre a siyasa, so in ma haka ta faru ba wani abu ne da zai tashi hankalin mutane. A saurara kawai a ga sakamakon abin da zai biyo baya. Tunda fatin nan dai Abdullahi Umar Ganduje ya yi bakin ƙoƙarinsa tun da ya hau, kuma alhamdulillah an samu nasarori. To duk wanda aka kawo ma muna fatan cewa Allah ya sa ya ɗore akan wannan nasarori da Ganduje ya samu.
Tun kusan makonni 2 da dai dama Gandujen ya fara ɗaukar hankali ciki da mawajen APC, a yayin da wani taron da ya tsara nufin goyon baya ga shugaban ƙasar a jihar Gombe ya ƙare da kace nace tsakanin APC. Ana dai zargin tsohon shugaban jam'iyyar da ƙoƙarin raba kai a tsakanin shugaban ƙasar da mataimakinsa cikin jam'iyyar da ke kusantar zaɓe. Saukar Gandujen da yana da alamun ƙoƙarin ɗinke ɓarka cikin gidan na tsintsiya da ke fuskantar zaɓe mai zafi kuma cikin barazanar raba kayi. Faruk Bibi Faruk dai na sharhi cikin batun na siyasa da kuma ke ganin saukan Ganduje na zaman lamari babba a cikin gidan jam'iyyar.
Abun mamaki ne da aka tashi yau kawai aka ji labarin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda an san shi da duk yadda za a iya ci gaba da riƙe mukami, wato baya wasa da duk to munakisar da za a yi a tabbata ana da abu a hannu. To yau kuma da kansa ya ce ya rubuta ba shi da lafiya, wanda kwanan nan kuma an gan shi har guje-guje yake a Gombe. To, a dai kintatar da za a yi na tunani, za a iya cewa tabbas ta yi tsami tsakaninsa da shi da shugaban ƙasa. Ko da tsamin da ta yi ba wai ta uwa ka ubanka ba ce, amma duk yanda wani shugaba zai jawo wa shugaban ƙasa matsala da mataimakin shugaban ƙasansa, komai tsamin da take tsakanin shi da shi mataimakin shi shugaban ƙasan, baya sha'awar a ja masa rigima da mataimakinsa a lokacin da bai shirya ba.
A cikin watan Agustan shekara ta 2023 ne dai Ganduje ya zama shugaban APC, wani abin da ya ja kuce nace cikin jam'iyyar. Tsohon shugaban da ya zo daga sashen arewa maso yammacin ƙasar da ya ɗauki kujerar da ƙa'ida take arewa ta tsakiyar tarayyar Najeriya. APC da ta cika kwari bisa shirin Ganduje na mai da ƙasar zuwa jam'iyya ɗaya tilo na jan aikin iya ɗora zuwa gaba cikin haɗa kayi. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.